Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Kawu Samaila ya yi maraba da matakin gwamnan Kano na baiwa ƙananan hukumomi yancin gashin kai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sanata Kawu Samaila ya yi maraba da matakin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na baiwa ƙananan hukumomi yancin gashin kai. Sanata mai wakiltan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Samaila OFR PhD, ya bayyana jin daɗinsa kan matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka na aikawa da kudirin bawa ƙananan hukumomi 44 cikakkiyar yancin kuɗi da gudanarwa zuwa ga majalisar dokokin jihar. Sanata Kawu Samaila ya ce wannan ci gaba ya tabbatar da sahihancin fafutukar da ya fara a majalisar dattawa a ranar 15 ga watan Mayu na 2024, inda ya gabatar da muhimmancin kudirin na dawo da yancin ƙananan hukumomi, wadda daga baya kotu ta tabbatar a lokacin shugabancin Bola Ahmed Tinubu. A zaman majalisar zantarwar gwamnatin Kano karo na 31 da a gudanar a masaukin gwamnati na Kwankwasiya City, Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya amince da kudirin wadda zai tafi majalisar dokoki na jiha domin amincewa. Sanata Kawu ya ce wannan nasara ce ga dimokuraɗiyya da al'ummar Najeriya, abinda muka fara a majalisar dattawa kotu ta tabbatar, yanzu kuma jihar Kano ta rungume shi. Na ji daɗi ganin wannan ya zama tarihi. Ya kuma jaddada aniyarsa na ci gaba da kare dimokuraɗiyya da inganta mulki a ƙasar nan. Wannan sanarwa ta fito daga Abbas Adam Abbas, SSA na Media da Publicity ga Senator Kawu Samaila. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.